Ni ina kan bakana akan wannan. Abin da na ce shine Ibn Taymiyyah ya rayu da abin nan da abin nan masu ɗariƙar Ƙadiriya, kuma yana da maganganu masu kyau akan shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Abdulkadir Jilani. Yana ɗaukansa mutum mai aƙidar salaf a wurin tabbatar da sifofi da sauransu. Wannan duka ba ɓoye ke ba. Kuma kowa riga san Ibn Taymiyyah, kowa san nauyinsa a duniyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Wato duk wanda
Ka nemo shi, an riga an yi ƙasar 10. Saura kamar maza ka nemo Kitabul Ghunya insha Allah. To za mu koma ainihin cikin karatu. Malam ya ce, qala fi kitabihi al-Ghunya, ga abin da ya faɗi a cikin littafin shi mai suna al-Ghunya, ya ce: amma ma'rifatu sani'i bil ayati, dangane da sanin Allah mahalicci ta hanyar ayoyi, wadalalati ala wajhi al-ikhtisar, da kuma kafa hujjoji a bisa sanin cewa akwai mahalicci amma a taƙaice, fahuwa an yi arifa, shine bawa ya san Allah, wa ya tayaqqana anna Allah wahidun ahad, kuma ya sakankance, ya saki jiki, ya natsu cewa Allah maɗaukakin sarki guda ɗaya ne kuma abin a ɗayanta shi ne. Kun ji maganar da wannan ya faɗi. To yanzu wanda ya faɗi wannan maganar zai wadda yanzu ka ce mishi yana aiki da kun fayakun, amirul auliya yake tun azal hadarar da ba mai ja da shi a ita? Zai yadda yanzu wanda ya faɗi wannan magana yadda cewa idan ka tashi kai magana, kana a kanan ka ko Katsina, zaman Bagabaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina kaɗai yake, bai kamata sa ba, wali yake, shehu ko a ina? Shi wannan Malam Ibrahim din, jama'a, saboda ni da shi karta san kar ne, da ya gani sai rinka yin haka, yana dan jan gemu, yana izala kenan, izala kenan. In na sai in tsogale shi, ni kuma sai in dan fara karanta wannan. Da na fara karantuwa sai ga ya tashi ya fara wani haka. Wasu baitukan ma ni a bakin shi na haddace kafin in ji su ma a litta. Shi ya haddace gaba ɗaya tun da zuwa na aka haife su, a cikin shirka aka haife su. Ila an qala, har dai zuwa inda Sidi Abdulkadir ya ce, wa huwa bi jihatil uluwi, shi Allah yana jiha maɗaukakiya, mustawin alal arshi, ya daidaito akan al'arshi. To yanzu don girman Allah, ka ji Sidi Abdulkadir da alƙalamin shi yake rubuta wannan a cikin Gunya. Amma me ya faru? Yan Ƙadiriya ba su yarda da wannan a kirka. Shine abin da kullum muke cewa, dubbin ku ga sunna, wallahi ku riƙe wuta, kar ku rage. Kuna ragewa shirka za ta taso. Shi yasa wannan littafin, in Allah ya so, zan sa shi in karanta shi, in yi sharhin shi fiye da ƙasar 100 insha Allahu ta'ala. A je a yaɗa shi a ko'ina, a ce wannan ita ce Ƙadiriya ta gaskiya. Ga ta nan, Ƙadiriya ta gaskiya Ƙur'ani da sunna ce. Amma shirka, biɗa, zalunci, cin kuɗin mutane, wannan ba ita ce Ƙadiriya ba. Allah madaukakin sarki kiyaye. Gashi ya ce wa huwa bi jihatil ulu, Allah madaukakin sarki yana jiha madaukakiya. Yanzu sai da Abdulkadir ya yi wa Allah jiha kenan. Shine abin da wannan riƙa suke zage mu da shi, ya yi wa Allah jiha. Wato wai abin da su suke nufi da wannan kalmar, me ya kan baka zauna cikin su ba, baka ma san me suke nufi ba. Su abin da suke cewa, Allah yana ko ina. To in ka ce Allah yana sama, sai su ce ka ware wa Allah wuri kenan, kana cewa baya ko ina yana nan. Eh, baya ko ina da zatin shi yana sama, amma da ilimin shi yana ko ina. To kar wani ya datso maka aya kamar yadda ake datsa kaza in za a gasa ta, ya zo ya ce ai Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ko yan maulidi ku yi kabbara, an mai da ku jakuna. Ya ɗauko muku farkon ayar, ya dire muku ita har ƙarshe. Duk wata aya ta Alƙur'ani tana da alaƙa da farkonta da ƙarshenta, don haka saƙon da ke tsakiya ba zai fassaru ba sai an ɗauko farkonta, sai an dire ƙarshenta. Duk wata aya ta Alƙur'ani, kuji, tana da alaƙa da wadda take kafinta, tana kuma da alaƙa da wadda take a bayanta. Duk wata sura ta Alƙur'ani tana da alaƙa da wadda take kafinta, kuma tana da alaƙa da wadda take bayanta. Ka je karanta Raddul Azhan na Malam Abubakar Gumi.
Yana daga cikin mumayyizat na tafsirin Raddul Azhan shine yana ƙoƙarin alakanta maka aya da aya, yana ƙoƙarin alakanta maka sura da sura, yana ƙoƙarin alakanta maka farkon aya da ƙarshen aya. Duk aya da ka ji ta ce wallahu sami'un alim, to dubo farkonta, akwai alaka. Duk da ka ji ta ce wallahu ghafurur rahim, akwai alaka. Duk aya da ka ji ta ce bismillahir rahmanir rahim, to wacce ce take bayanta? Alhamdulillahi rabbil alamin, to suna da alaka. Duk surar da ka ji ta ce hamim, to duba wacce ce take bayanta, suna da alaka. Shine abin da tafsirin Raddul Azhan, saƙon da ke cikin Raddul Azhan mafi girma kenan, ƙoƙarin dawo da tunanin mutane zuwa ga cewa Alƙur'ani kitaban mutashabihan, littafi ne wanda yake yayi kama da junan shi, dukkan shi yana fassara junan shi ne. Haka duk lokacin da ka ɓangare wani ɓangare nashi, to ɗaya ɓangaren ba zai fahimtu ba. Da haka ku fahimci wannan, jama'a. Wannan kenan. Sai malam yake cewa mustawin alal arsh, kuma Allah ya daidaitu a saman al'arshi. Muhtawin alal mulk, ya daidaitu a saman al'arshi, amma kuma mulki da mallaka ko ina ya tattaro nashi ne. Kaga wannan yake tabbatar maka da cewa Allah ɗaya ne, yana sama, amma kuma mulki ko ina yana ƙarƙashin mulkin shi ne. Sannan muhitun ilmuhu bil ashiya, ilimin Allah ya kewaye komai, amma fa Allah yana sama, ko ina ka gani mulkin shi ne. Sannan ilimin shi da sanin shi ya kai ga ko ina. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib. Sai ya iktibasin wannan aya da Allah yake cewa daɗaɗan maganganu zuwa ga Allah suke hauhawa, wal amalu salih yarfa'uhu, sannan Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaga, ko kuma kyawawan ayyuka na ɗaukakuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya sake iktibasi da wata aya cewa yudabbirul amra, Allah shi yake jujjuya al'amura, minas sama'i, tun daga sama, ilal ardi, har zuwa ƙasa, thumma ya'ruju ilaihi fi yawmin, sannan kuma sai waɗannan al'amura gaba ɗaya sai su tattaru sai su koma ga Allah. Kaga ya'ruju ilaihi, sai su hauhawu su koma sama ga Allah, fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin, a yinin da ike tsawon yinin ya kai daidai da shekaru 1000, mimma ta'uddun, cikin lissafin da kuke na shekaru a nan duniya. Abinda wannan aya take cewa, duk wata daɗaɗan magana da aka yi, karatun Alƙur'ani, zikiri, tasbihi, duk wani kyakkyawan aiki da aka yi zai koma zuwa ga Allah. Sannan abin da aya ta gaba take cewa, daga sama Allah yake juya duk al'amarin da ake a ƙasa. Idan Allah ya gama juya shi da gudanar da shi, in ya faru sai a nannaɗa rahotannin waɗannan ayyuka kuma daga ƙasa, sai kuma rahotannin sai su koma, sai su taka, sai su tafi ga Allah. A yaushe? A ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai sauko daga sama domin ya yi hukuncin kuma. Don haka ku fahimta, a nan duniya Allah yake jujjuya al'amura daga sama zuwa ƙasa, sannan daga ƙasa ɗin kuma sai rahotanni su tattaru sai su koma gare shi. To sannan ne sai kuma ka ji wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai Ubangiji ya zo da mala'iku sahu sahu, sai a yi hukunci. Jama'a mun gane? Wala yajuzu wasfuhu bi annahu fi kulli makani. Kun ji abin da Sidi Abdulkadir fa yake cewa, bai halatta a siffanta Allah akan cewa yana kowane guri ba. To kai, idan mu ahli sunna ba mu koyar da wannan littafin ba, ai mun cuci Sidi Abdulkadiri. Abin da waɗannan malamai suka rubuta a'a shine yan ɗariƙan nan suke koma suke cewa a yi. To kuma malaman Izala sai ku tsaya kuna faɗa, kuma sai a tsaya a ƙi karantar da sunna ɗin. Ita karantar da sunna ita ce kashe bid'a ta farko. Yanzu aka karantar da wannan littafin a tsakiyar garin Kano ko an yi silencing gidan Ƙadiriya. Allah ya sa kun fahimta. Na karku mamaki, zan tafi Tudun Maliki, ai Tudun Murtala, masallacin gida Alhaji Saminu aboki. Karku mamaki, can zan je in sa wannan littafin, sai inda Allah ya yi fa. Mu fa mun riga mun yi rijista aikin. Kar ku mamaki, can zan je in ce za a sa littafin nan, in ce duk rana kaza a wata zan je.
A je a yi shi, a ɗauka a ƙasar, a yaɗa ko ina.